Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, kai ne shugaba na kwamiti domin sulhunta waɗanda suka fito takara a jam'iyyar APC, wanda gwamna ya ɗora wa nauyin tattarawa da kuma sulhunta 'yan takara. An kammala wannan aiki, ya aka gudanar da wannan aiki kuma me aka cimma?
To, na farko dai zan miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu ikon wannan zama kuma ya mana jagoranci. Alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin mun zauna kamar yadda mai girma gwamna ya bada umarni, kuma mun bibiyi kowanne ƙananan hukumomi, wato constituency haka na federal constituency. Wata local government ɗin uku ce ta haɗa ta yi federal constituency ɗaya. Local state assembly zaka samu a state, a local government ɗaya, wata kuma local government guda biyu ce ta tashi ɗan majalisa ɗaya. To, alhamdulillahi, zaman yayi armashi, zaman yayi kyau, mun samu haɗin kan ƴan jam'iyya masu ruwa da tsaki da kuma su kansu ƴan takara. Kuma abinda ake da buƙata ɗin an samu. Kuma alhamdulillahi, a dukkanin yanda abubuwan suka tafi, mafi yawanci zaka ga an taho a cikin, an taho a fusace, kuma sai ga an fita ana yin musabaha, ana gaisawa, ana dariya. Amma ka san duk abinda aka ce na sulhu ne, musamman na takara, ba za ka ce 100% ka iya samun yanda kake buƙata ba. Akwai mutane waɗanda suke da dama ita jam'iyyar ce a gabansu kuma jihar ce a gabansu, wanda wannan lokaci sun zo a fusace, kuma cikin yardar Allah, alhamdulillahi, kuma muka haƙurtar da su, kuma suka haƙura, suka kuma bi abinda mai girma gwamna ya bayar da umarni ko kuma abinda mai girma gwamna ya fitar. Saboda wasu local governments ɗin ba a zo ma gaban gwamna ɗin da sunan a fitar ba. Wasu kuma daga bisani lokacin da aka taho gaban mai girma gwamna, shine mataki na biyu kenan, wanda shi ya karɓi mataki na uku kai zan ce, wanda shine ya karɓa da hannunsa, yake kuma masu ruwa da tsaki da su kansu ƴan takarkarin suka sahale masa akan cewa duk wanda ya fitar a cikin waɗanda list ɗin da aka bayar wanda suke takara sun amince. Kuma alhamdulillahi yayi wannan. Kuma bayan wannan, saboda adalcinsa, saboda duk dai abin da ana da buƙatar dai kar dai a wato a tafi ba tare da wani ba. Duk wanda ya fito, da wanda ya fito neman takara, ya isa ya fito, kuma ya cancanta ya fito, kuma ya fito ne don ya bada gudunmawarsa ga al'ummansa. Don haka ba laifi bane, babu wani laifi a ciki. Amma dai kujerar ɗaya ce, idan mutum 10 suka fito, to ɗaya ne zai samu. Kuma samuwar wannan ba tsari ne na kowa ba, tsari ne na Ubangiji. Abinda wanda Allah ya tabbatar da shi, to shine ɗan takara. Kuma alhamdulillahi hakan aka yi, kuma an sami cimma burin. Amma dai still dai akwai wasu contention haka. Akwai waɗanda suka cije akan cewa su ba haka ba. Domin zan bada misali, akwai wani ɗan takara da bayan ya amince ya tafi, sai kuma sai ga takarda daga wajen attorney ɗinsa, daga wajen lauyoyinsa, cewa shi zai shiga primaries da za a yi. To, a lokacin mun gaya masa dama, ko duk a lokacin muna faɗa, ba wai primaries ne ake ƙi ba, a yi ƙato bayan ƙato duk ba shi ake ƙi ba, saboda yanayin siyasar a jihar da kuma ƙasar.
Saboda wato sha'anin al'amura na tsaro da kuma sha'anin abubuwa da ke faruwa a nan jihar Kano na maganar dabanci ɗin nan, wanda mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin yadda za a kauda wannan wato ɗabi'a, yake ta ƙoƙarin yadda za a samu yaran ma su fahimta, musamman waɗanda suke cikin irin wannan al'amura, su fahimci cewa su ne shuwagabanninmu na gobe. In ba a samar da shuwagabanni na gari ba, to ba za a samu al'umma ta gari ba. To duk irin wannan ya zo ya shigo, aka kawo, ya nemi sai a yi primaries, muka ce to ga dai abin da jam'iyya ta ƙasa ta zaɓa, abin da shine na maslaha, kuma maslahar aka bi a jihar Kano kamar yadda ake bi a kowace jihohi, a duk sauran jihohi. Da haka maganar primaries ba abin nan ba zai yi ba. To amma tun farko da muka zauna da shi, ya aminta akan ya yarda da abin da mai hukuncin mai girma gwamna yayi wanda aka fitar, kuma zai je yayi aiki tsakaninsa da Allah. To ka san akwai shaiɗanu a waje, wani zai iya zuwa ya ce, "Ah, me yasa zaka janye? Me yasa zaka yi kaza? Yaya za a yi kai kaza?" To amma dai duk da haka dai, alhamdulillahi, daga baya kuma da kansa ya rubuta wasiƙa, ya rubuta takarda na janyewa, ya kuma turawa shi ɗan takarar ma ya ce ya janye. Kuma a yanzu maganar da ake ciki, yana daga cikin waɗanda suke tafiyar da al'amuran campaign ɗin shi ɗan takarar na wannan ƙaramar hukuma wanda ba zan iya ambaton ta ba.
Na'am. Na'am, a dunƙule yanzu a duk wata ɓaraka da ake tunani za ta iya ɓullowa sakamakon fitar da waɗannan 'yan takara, kun ɗinke ta kenan a cikin jam'iyyar APC?
A to ai ai in ka kula za ka ga ai baka ji hayaniya sosai ba. Saɓanin yanda in aka ce an fidda 'yan takarkaru akwai hayaniya, zaka ji hayaniyoyi da yawa. Amma ai in ka ji zaka ji kanan shiru, ita jam'iyyar APC zaka ji shiru, sai ɗan here and there akwai waɗanda suka ce sun fita, sun koma wata jam'iyyar don a ba su takara, wanda kuma ina tausaya musu akan wannan ainihin
Hukunci da suka ɗauka.
hukunci da suka ɗauka, domin shi ɗan siyasa yau in aka yi maka biki, gobe kuma sai ka yi wa wani biki. In kuma aka zo sai ga kuma dama an ce duniyar rawar ƴan mata ce, sai ga na gaba sai ya dawo baya, na baya kuma sai ga ya koma gaba. To in kai haƙuri sai ga gobe kai ma an zo ana maka bikin.
Mu dawo jihar Kano, a jam'iyyar NDC da aka ɗauko, ana ganin kamar tana barazana a gare ku 'yan jam'iyyar APC. Ya kuke kallon haka?
Wace barazana ne? A ina?
Ana tunanin kamar za ta iya yin wani
NDC ma tana ina? Kama zuba ido gani nan da ƴan kwanaki kaɗan masu zuwa. Tana ina wace NDC? Ai mu ba abin da ba ma jin tsoron kowa, ba wani barazana a nan jihar Kano, ba ma ƙasar. Ba ma jin shakkun kowa, ba ma jin tsoron kowa. Mun sa Allah gaba, kuma in Allah ya yarda Abba mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf da duk ƴan majalisun mu da muka tsayar, in Allah ya yarda a 2027 ɗin nan za su koma kan kujerunsu, waɗanda sababbin da suke kai za su ci zaɓen su, kuma mai girma shugaban ƙasa zai ci zaɓen sa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu wani shakku, ba wata jam'iyya da muke jin tsoron ta, babu, ba ma jin tsoron wata jam'iyya ko kaɗan. Ba ma ganin ma mu ba mu san ma muna takara da wasu jam'iyyu ba.